Kaga yanzu an shiga 2024. Wasu wurare can daga Australia, Brother Ibrahim, kazan sun shiga New Year, shekara na 2024. Cikin ƙasar mu United States of America da inda kai kuma kake Nigeria da sauran ƙasashen mu Africa, yanzu ake tafiya ana rarrafe za a shiga wannan shekara 2024. Abi mana za a kulle kofan 2023 kenan. Brother Ibrahim da masu sauraro duka, ina ce muku Happy New Year. Wani mood kake cikin, Brother Ibrahim? Domin kaman ban gane ba. Na'am.
To, Brother Fuad, ina maka barka da wannan lokaci, amma mu dai wurinmu da ɗan sauran awanni kaɗan haka, 6 zuwa 7 kafin mu shiga wannan sabuwar shekara ɗin.
To, ba ka ce ka ce Happy New Year in advance kenan. Kagan duka yana In advance.
Yes, in advance. Yes, in advance.
So Wanga ko dai kana ciki wanda suka ce faɗin haka nan bidiya ne. Ban kara sa ni shakka.
A'a, Brother Fuad, ba mu shiga wannan layin ba dai. Happy New Year in advance.
Eh, domin ka san kowa da dalili abin da yasa bai fa wasu ba su fada domin wai bidiya ne, wasu suna fadiwa domin sun san fatan alkhairi ne. A 2023, Brother Ibrahim, shekara ne da yake ya kawo alkhairi ma wasu, wasu kuma ya kawo musu jarabta. Ba mu cewa sharri, ka gane ko? Domin Ubangiji Azza wajal bai kawo sharri, shi dai kawo maka jarabta.
Jarabawa.
Amma dan Adam shi ke kawo sharri, shi ke kulla sharri. Amma Ubangiji azza wajal bai yin haka nan. Duk inda kake saurara mu on Cable FM duniya, muna maka Happy New Year. In kana cikin ƙasar mu America ne, kana Europe, kana Asia, kana South America, Australia, duk inda kake, muna fata ka have a good 2023. In ba ka samu good 2023 ba, muna fata ka samu a better 2024. Domin abin da ke ciki ne, Brother Ibrahim, in aka ce maka New Year, sabon shekara, ma'anoni ina da ma'ana mai yawa. Cikin ma'anan ya kamata mu duba abin da ni na fahimci shine mai new chapter, wani takarda ne fresh, sabuwar takarda da zaka kada kanka zaka rubuta ka pursue abin da kake fata da yadda Allah kuma ka achieve, domin Ubangiji ya ce wai ka tashi saye ya taimaka maka, ko ba haka ba?
Ya taimake ka.
Ya taimake ka.
Wannan Exactly.
Shi ta bi ma'ana we ka plan, we ka plan kuma a planning ma shi da ikra, ka gani, read ko ka karanta yayi. Kafin ka karanta abu kuma dole shi ka rubuta yi, dole ne.
Yes, exactly.
Ka fito kawai waje ka zo kana karanta wani abu, a wannan hauka ne, don kai ba annabi ba ne. Sai sa dole ne ka rubuta sannan ka pursue. Brother Ibrahim, 2024 da za shi ganga, akwai wani mindset da ni ina tare da shi wanda yake yana aiki, yana aiki sosai. Wasu suka tambaya, kai ma ka tambaye ni, ka ce wani irin mindset? Ka tuna ko?
Yes. Wani irin yeah, exactly. Yes.
Na ce shekaran da za shiga 2024 ga, duk inda kake, ka bukace kana kusa cikin mutane guda biyun ga, ka bukace ka gane biyu, sannan ka yi kusa da ɗaya. Ka gane? Biyu za ka Amma ka fahimci guda biyu ne, ka gane biyu, amma ɗaya kawai za ka yi kusa da shi, za ka yi alaka da shi.
Gaskiya, kai kusa da ɗaya.
Ka gane?
To, Brother Fuad, ya zan kusan dan san biyu kuma in kusanci ɗaya? Ina son ƙarin bayani.
Beautiful. Abin da nake nunawa nan shine ya kamata ka gane mai son ka da mai kinka. Mutane guda biyun ke. Mai son ka da mai kinka. Domin ka ga mai kaunanka, mai son ka yana neman ci gabanka ne. Ba soyayya na baki ba ne. Abin da zai kai ka gaba, ci gabanka, in kana yi wani abu ne zai tanye ka abin ya dace. Mai son ka kenan, mai kaunanka. Makiyinka kuma, mai kinka kuma, yana fata ka yi tuntubi ka koma baya. Ka gane? To wa'anga mutane guda biyu ya kamata ka gane su. Ya za ka gane su?
Wato ka yi lissafi duk mutanen da kake alaka da su, da suke kusa da kai, da waɗanda suke nisa ma kuna alaka, ka gano, ka bambanta tsakaninsu, she ka yi tafiya da waɗanda suke kaunanka, positive kenan. Yan negative nan kuma ka let them go. Amma akwai wasu shakiyai, su za su ce maka suna ta tsakiya ne, bi ma'ana shi zai ce yana kaunanka.
Ba sa hagu ba dama.
Aha, bi ma'ana zai ce maka yana kaunanka, amma yana tare da kuma da makiyanka. Ka gane?
Oh, yes.
Amma ya ce maka kai kuma da kai tsakanin kai da shi akwai zumunci, akwai kaza, amma shi da wance kuma tsakanin su akwai mutunci, akwai kaza. To wa'annan mutanen suna cewa su suna neutral ne, su suna tsakiya, neutral ne. To wa'annan mutane kuma a wuri na manyan-manyan katattun guba ne, wanda za su ce maka kaman su wato suna wanda ke so Eh, wanda ke so ya gan koma bayanka, ya gan ka faɗi, wai suna tare da shi, amma shi bai maka wannan fata.
Yana neutral.
To kaga washi neutral ne. Wannan mutanen nan manyan-manyan katattun shetanai ne da in ka yi alaka da su 2024 baka gan ci gaba. Ga misalin da zan baka yana nan ne, Brother Ibrahim, kamar mota ne. Mota da ake tukawan ko mashin hawa, motorcycle. Ka san yana da inda za ka sa drive, da ka sa drive shi ya tafi da kai gaba, ko ba haka ba? Yana da kuma inda za ka sa reverse, da ka sa reverse me zai faru? Shi koma da kai baya.
Zai koma ba.
Sannan yana da inda ake kiran neutral. Neutral da ka sa bai kai ka gaba, bai komawa da kai baya, kana sai wuri ɗaya ne.
Kana tsaye ne, static point.
To kaga mu bangarori guda uku ga ɗaya kawai ne zai kai ka gaba, shine mai son ka wanda zai taimake ka ka te gaba. Wancan kuma da ka yi alaka da shi zai koma da kai baya ne. She wancan kuma in ka yi alaka da shi, washi neutral ne, zai bai da kai itace ne, baka gaba baka baya. Wanne ya kamata ka yi alaka da shi? Baraka dutse. Brother Ibrahim, doki abin magana ka ba mu a fahimtar ka game da abin da ka ji baki na so far on Qibla FM. Na'am.
To, gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, wasu wurare sun shiga wato wannan sabuwar shekara na 2024. Mu dai Najeriya da kuma yadda kake, akwai ɗan sauran lokaci kafin mu shiga wannan sabuwar shekara. Wannan sabuwar shekara kamar sabon, ita duk shekara kamar wani shafi ne a littafi. Idan wannan ta zo ta wuce, da ka juya ka sake buɗe wani fresh kenan, sabo. To kaga wato 2023 tana about to ta wuce. To abinda kake faɗa game da mutanen nan kala biyu ne zuwa uku, da ka san wato ɗaya zuwa ko kuma duka uku ma da ka san su, amma kuma positive one din wanda zai kai ka zuwa ga ci gaba, shi ya kamata wato kai mu'amala. Domin akwai mutane da yawa da ka samu a rashin sani sun yi mu'amala da wayannan neutral mutane din, wayanda su ba sa tura su zuwa gaba, amma kuma ba sa taimakon su. To idan wato suka dube su da kyawu a wannan shekara da za su shiga, sai su watsar da su, su ɗauki kawai wato mutanen da za su kai su gaba ɗin, domin zai fi. Don Brother Fuad, idan ka tsaya ka duba wanda ba zai kai ka, wato ba zai ce ba zai cutar da kai ba, amma kuma yana tare da wanda zai iya jan ka baya, to kaga zai ɓata maka lokaci, time inda za ka ɗauka na game da lada kai forward, to shi zai riƙe ka na baka yi gaba ba. Kuma ba ma wai dole ma a wannan magana ɗin ba wai ya ta'allaka kawai akan mutane ba ne fa, Brother Fuad, no, har ayyukan da muke yi. Akwai wasu irin ayyuka da kake yi kai ɗan adam mutum, a cikin aikin da kake, duk aikin da kake ga bai kai ka forward ba, bai yi gaba da kai ba a abin da kake yi, to ka duba ka sake shiri ka in wato akwai wani neutral gear ne da maybe kake haɗawa kake aiki da shi ɗin, sai ka tabbatar da ka ajiye shi. In kuma wato complete ma aikin da kake ne na baya, to sai ka yi ƙoƙari a wannan sabuwar shekara da za a shiga, daga tunaninka zuwa aikinka zuwa mu'amalanka da sauran mutane, ya zamto ka ɗauki wato ɓangaren da zai kai ka gaba.
To Brother Fuad, wasu za su ce to ai wannan abun gaibu ne, wani baka san ga abin da zai kai ka gaba ba. Wasu irin abubuwa za mu duba mu considering a sabuwar shekara domin mu tabbatar da wayannan abun idan muka yi shine zai kai mu gaba, ba zai riƙe ma wuri ɗaya ba ko kuma ma ya dawo da mu baya a cikin al'amuranmu na yau da kullum.
Thank you so much da wannan wonderful take da ka bamu, Brother Ibrahim, on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, wani batun gaibi-gaibin nan yana sa wasu mutanenmu suna zama ragwaye. Ragwaye bi ma'ana suna bari kwakwalwansu ya kasance kowane lokaci ya freeze, bai tunani, bai tunani, bai kawo ideas. Domin wannan selfish tunani kamar wai bai san gaibi ba, ita dai zama ne abin da ya bayyana gaban shi, shi bai san gaibi ba.
Sai
Wannan ba maganan kirki ba ne. Don mai yin haka nan duka a ƙarshe shi zai ta yawo yana maula ne. Ka gani abin da zai ta yi kenan. Ya kamata ka kasance kana tunani. 2023 ka yi tunanin, kila tunanin banza ne ka yi, shi ta ba gan buƙata biya ba. Domin wani na ya ce ai yayi tunani, ya zauna, ya yi nata, ya yi tafakkuri, amma kila ka achieve wani abu amma ba alkhairi ba ne. Ka gan tunanin banza ka yi. Ya kamata ka doki lokaci ka yi tunani wani abin da yake mai kyau, wanda yake positive, wanda yake zai kawo maka ci gaba da kai da iyalinka. Wani na nan ya yi aure 2023 da ya wuce, tsakanin shi da Allah ya san ya ji jiki, kuɗin da za a yi dafuwa da shi bai cirewa na yi, shi da matan shi sun ji jiki. To wannan ba gaibi ba ne, ba shi wani ya gaya maka kaman 2024 ga ya kamata ka taka wannan problem ba, ba gaibi ba ne. Domin ya tun ya same ka, ka gani darasi ne. Ka gane?
Darasi ne.
Darasi ne. Wani na nan kuma ya tashi da safe bai fita gida, yana nan ne zaune, kwana zaune, bai samun komai aljihun shi. She zamana kaman shekaran ga she da za shiga she 2024, ya ce wai gaskiya yana son kowane rana dai akalla yana da kuɗi kaza aljihun shi. To nan ya kamata ya san kamar she da sana'a, ya shiga cikin gari. Shiga cikin gari. Kowane irin sana'a ne, in dai morally yana da good, ya kamata ka karɓi, ka aje girman kai gefe. Girman kai gefe. Ya so ka soma wani abu kaɗan. So da yawa abin da ya sa shekaru ke wucewa wasu ba su ci gaba, Brother Ibrahim, talakawa ne amma masu girman kai. Ka gane?
Wallahi haka ne. Ba haka
Talaka mai girman kai wanda yake yana gan kamar ya fi ƙarfi ya yi wasu sana'an da ake yi. Ya fi ƙarfi a gan shi baki anya yana zufa yana sada ruwa. Ta fi ƙarfi a ganta tana sada kifi. Wannan duka in ba ka ajiye shi gefe 2024 ga ka determine kaman aiki, kamar da na fada, morally inda yana da good ka yi komin kankancin aikin nan. In ba ka samu wannan mindset ba, ka ta jin wuya, kana ta ce wo jarabta ne. Abin da ke ban haushi, wasu na nan suna cin talauci, talaucin da yake she su yi karya su ce wai an haife su da talauci ne, gidansu ba su da shi. A Brother Ibrahim, wani gida ne kai ka sani a Nigeria, Ghana ko Niger ko duk duniya inda yake an taba musu adarin kuɗi, inda yake an taba aiko mala'ika wurin ya zo yana zuba musu kuɗi? Babu wannan gida. Kowane gida ana suna zuwa ne ba su da shi, daga ba su samu, ko ba haka ba? Kowane gida ne, ba wani gidan masu kuɗi, sai dai a ce gidan sun samu kuɗi. Ka gani? Amma wannan kalma Na'am.
Ko da ma gada. Ko da ma mutanen familin sun gada ne, idan ka duba kakanninsu da a ce maka su suka yi aiki, suka yi wato neman sana'a, suka yi fatauci har suka samar da kuɗi wa family ɗin, amma ba wai wani ne daga sama ne ko wani mala'ika ne ya zo ya ba wa familin kuɗi ba. Nema suka yi kuma Allah ya taimake su.
Ya taimake su. There we go. Shi yasa ashe nan ko me ka sa gaba, kai kuma gidan da kake gan kaman ka fito gidan talakawa ne, to kai kana son ka bar shi aka na yanda yake, Ko dai a'a, za ka yi wani abu ne da za a sake wasu kuma wata rana su ce gidan ga kuma su kuma sun samu nasu rabo. Ka gane? Domin wasu na nan sun doki abin nan a taman suka je suna rokan kuɗi, in suna neman taimako sai su ce su 'ya'yan talakawa ne, ba su da shi, sai ta ka ba su. Ka gane? Ya doki abin nan kaman wani tagi ne da zai ta ma bara da shi. Instead ka sa ma idonka tankwa, ki sa ma idanunki tankwa, kamar wannan siffan da ake kallon gidan nan kin sake shi. Domin me? Za ki aje girman kai gefe, za ka aje girman kai gefe, za ki karɓi sana'a komin kaɗan shi, ki soma wurin nan, ka soma wurin nan kaɗan kaɗan. 2024 ya yi way better than 2023, Brother Ibrahim.
Gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa ɗin, wato wasu al'amura, wato wasu tunaninmu ko wasu ayyukan da muke yi ne shi suke sa mu gaba ɗaya ba ma yin wato yin gaba a cikin al'amura ɗinmu. In dai har za a yi ƙoƙari mutane su cire girman kai su kuma wato tunani na yaya to shekaran da ya wuce ina zaune bana da naira kaza ko kuma bana iya yin al'amari kaza, wanda yin gani ina da lafiya, ina da ƙarfi na, ga kuma abokai na kaza sukan iya yi, to ya sukan yi? Za ka iya neman shawaransu ko kuma za ka iya zuwa ka nemi wato wannan idea, shi irin sana'ar da mutumin nan yake, in kana da capacity ko kana da dama za ka iya yi, ba dole sai ka yi kamar sa ba, domin za ka ga shi ma ba daga yanda yake ya faro ba, abu ne ana fara shi gradually gradually har ya zamto menene ka yi achieving wannan. Kamar yadda ka yi magana na cewa hidiman dafuwa abinci, za ka ga, Brother Fuad, kuna zaune, kamar ni dai ina zaune a karkara, za ka ga a damuna ya sauka, kuna zaune da mutum gari ɗaya, makwabta kuke, the same level, dukan ku talakawa. Wallahi da a yi ruwan sama, Brother Fuad, dai zuba a gonan kowa, ba zai je noma ba, amma zai iya zuwa gonan ƙodugo, zai je inda za a yi aiki a biya shi a rana, amma shi gonan shi ba zai iya shuka ko da mudu ɗaya ko mudu biyu ba wanda zai zo ya ci a gidansa da iyalinsa. To don Allah da Annabi, Brother Fuad, irin wannan in kaka yayi aka yi harvesting, a ce let's say ni da ne noma na zo da buhu biyu gidana, shi bai zo da komai ba. Kaga dole ya zamto in bai zo kusan kullum ba, a sati ya zo wurinka, tunda kai ya san ka noma, bayi da cin yau, da Allah bayi da cin gobe, da Allah ka taimaka masa, gidansa ba hura wuta ba, da sauransu da sauransu. To kaga irin wannan tunani ɗin ya kamata a yi wurgi da shi, a ajiye shi a gefe. Ya ka ji mutanen talaka ne yana cewa ai noma sai da kuɗi. To tsakani da Allah, Brother Fuad, noma sai da kuɗi, haka awo ma ai, tunda cin abinci ma ai ba babu inda dai ake ba da abinci kyauta, in ma saya zai dole sai da kuɗi dai saya. To haka noman ma, inda zai dage da ƙarfin shi ya bubbuga, Allah zai taimake shi ya samu abin da zai rufa wa kansa asiri, ko da bai kai na shekara da za su ci da iyalansu ba dai, to amma dai za su ɗan ɗauki wani lokaci. To wannan ba wai iya a noma ba, haka yake a dukkan rayuwa da sana'o'i. Mutane muna da ɗan sakaci, sai dai wannan shekara za mu shiga, a kowa ya wanke kwakwalwan shi ya kuma yi tunanin da zai kai shi gaba, Brother Fuad.
Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Kamar da na yi magana da zu, abokannanka, abuyoyinki, 2024 na za mu shiganga. Duk inda kake sauraron mu on Kibla FM, ka kasance kana tare da mutane, aminanka waɗanda yake alakanku zai kai ka gaba ne, ba baya ba. Ka kasance kana alaka tsakanin kai da masoyinka, wanda bai son ka, makiyinka, ka gane masoyinka da makiyinka. Masoyinka kai kusa da shi, makiyinka ka distance. Domin kamar mota ne yake, kamar da na fada, in ka sa mota drive forward zai kai ka gaba. To masoyinka kenan. Sa'an nan ka sa mota nan reverse zai koma da kai baya, makiyinka kenan. Sa'an nan akwai wasu munafukai waɗanda yake su za su zo cikin rayuwanka ko za su zo cikin rayuwanki, za su ce kai dai suna kaunanka, su ba masoya ba ne, su ba makiya ba ne, amma su neutral ne, suna tsakiya. Ta wannan mutane alaka da su bai kai ka gaba, bai kai ka baya. Wannan kuma ka sa su shara, domin mota ne da ka sa shi neutral Yana tsakiya ne, bai gaba bai baya. To, abinda bai gaba bai baya, shekara ɗaya ai waste ne, kai banza da shi kenan.
Gaskiya.
She gara ka yi alaka da wanda yake in ka sa drive, za ka gaba, kana ci gaba kenan. Domin reverse, in ka sa reverse dai za ka baya ne. Shi yasa da yawa na nan 2023 ga shekaran da ya wuce, sun yi alaka da mutane yan reversing nan, kuma sun koma baya. Sun makiyansu ne suka zo da wani fata kamar masoya, suka yi alaka da su, to sun taimaka musu, sun reverse su. To 2024, kar ki yadda, kar ka yadda ka yi alaka da wa'annan mutane, kar ka yadda. Amma yana da important mutum ka zauna ka yi nazari, ka yi tunani su wane ne yan reversing nan, ka rubuta su, ka gano su. In ka gano su, ka doki takarda da ka rubuta sunan su kan nan, ka yaga, ka sa shara ko ka sa cikin toilet bowl, ka flush ya te kasa. To in ka bi wannan tsari, 2024 ya yi maka better. Domin me? Ka kore yan reversing nan duka, za ka yi alaka da mutane yan drive, yan forward. Tsakaninka da Allah, dole ne ka samu hope, ka samu confidence, kamar ka shirya for 2024. Amma in ba haka ba, yan reverse nan za su ja ka su koma da kai 2023 da aka wuce ka, sun koma da kai baya.
Gaskiya ne, Brother Fuad, yes, forward, wato in dai gaba ne, ko da akan kunkuru ne, wato tortoise is moving, ana moving.
brother. Sun reverse.
In which time da yi gaba.
Kai, ko kan wani akuya za ka zauna dai, in dai akuyan ka danna forward ya te gaba, zauna ka akuya ya fi ka je ka doko wani kato shaki ko shakiya da za su zo makiyanka su zo suna kai ka reverse.
Da manyan riga, da manyan riga suna nan, da manyan motoci sun hana ka ci gaba, suna zaune, kai kuma sun hana ka forward, su suna ci gaba.
Ba su son ka, ba su Kaunanka.
suna amfani da kai.
Yasa ka aje su gefe, ki aje su gefe. Ka gane?
Gaskiya.
Ki aje su gefe, kar ki yadda yan reversing nan. Shi yasa 2024, no to reverse. Ka gane ko? Ba, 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 shi yasa forward ne, ba reverse.
2024, kaga 4 forward. Abin ma ya zo daidai ma, Yes.
brother. Ci gaba kenan. 2024, 4 for forward.
Yes, ci gaba.
Ka gane ko? Amma kai je kana wai bata lokaci kan yan reverse nan, ka saura baya. Brother Ibrahim, some of the major events, ababen da yake sun faru wannan shekaran ga abubuwa da yawa 2023, domin yau ne rana ta ƙarshe na wannan shekara 2023. Ya kamata mu duba wasu ababen da yake sun faru. Me za ka think of wani manya-manya abubuwan da suka faru
To, daga Brother Fuad, abubuwa da yawa da sun faru. Kaga daga farko muka shigo tumbin giwa na Afirka, Nigeria, a wannan dai shekara da za ta kare din aka yi general election na shugaban kasa, anda zaben ya zo da mamaki da kuma cece kuce. And then still a Nigeria din kuma an samu wato mukabala da a yi da wani babban malami daga Bauchi, Dr. Idris, wanda bai samu zuwa ba, wasu na ya gudu. Da kuma dai daga in aka muka shiga Ghana kuma akwai wani babban al'amari da ya faru inda jam'iyyar NDC ta tsaida wato Muhammadu Bawumia a matsayin ɗan takaranta, wanda ba a taɓa tsaida musulmi, musulmi ne na farko. To wannan al'amarin ma ya faru. Sai kuma daga Kano kuma shi ma dai Sheikh Abdul Jabbar, inda ya rubuta takarda yana buƙatar lauyoyi wato masu amana, ya buƙaci wasu condition guda 11 wanda sun cika za su yi aiki tare da su. Idan muka je Gabas ta Tsakiya kuma, Palestine da Isra'ila, wato yaƙi ya yi tsami dai duk a wannan shekara al'amarin ya faru. To wadda kuma idan muka je makwabciyar Najeriya, Nijar kuma an samu juyin mulki daga inda sojoji suka hambare shugaban ƙasa Bazoum kenan. To Brother Fuad, wayannan su ne dai wasu daga cikin major event, abubuwan da suka faru a wannan shekara da take ƙoƙarin karkarewa. Daga wanne za mu fara tattaunawa?
Ina ce gaskiya, one of the biggest event da ya faru muka duba ta ɓangaren Africa, shi mu ce shigowan Bola Ahmed Tinubu na da aka ba shi shugabanci Election 2023 daga Nigeria. Wani abu ne da yake ya yi so surprising, domin da aka soma ba zata zai ci kujeran ba. Kaga wannan zaɓen ba. Shi ya ci zaɓen nan. To gashi nan kuma tun da ya zo na kan kujera until now, ya mutane kake ji shin yanda ya yi aikin shi 2023 compared to wato mu doke shi dai mu auna, sannan mu duba 2024, wani ababa ne kake ga mutane Najeriya suna fata Bola Tinubu ya focus ko ya attend to? Na'am.
To Brother Fuad, tun bayan wannan zaɓe dai, wato zaɓen ya zo da alamun mamaki, wanda dama dai akwai, kasan dole zaɓe ana akwai ɓangaren da suke zato, akwai kuma ɓangaren da ba su zaton cewa zai ci, dubi da cewa shi dama ya fito ne a jam'iyya mai mulki na jam'iyyar APC kenan, bayan gama tenuwa na shi Baba Buhari kenan. To bayan Tinubu dai ya ci, tun ranar rantsarwa, Brother Fuad, shugaba Tinubu ya sanar da cire subsidy na man fetur, wato tallafin da ake bayarwa na man fetur, wanda wannan abun shine ya daɗa ya ta'azzara dai al'amura tun daga mulkin, wato kama ludayin mulkin sa, wanda da ana sai da mai da subsidy, wato tallafi, a kan naira 220 zuwa 250, ya koma yanzu 690, wato kowane 1 lita na petroleum kenan. To Brother Fuad, tun bayan wannan zaɓe dai al'amura suka ɗan aka fara cece kuce a game da wannan shi zaɓen APC kenan a Nigeria, wanda yana daga cikin za mu ce ƙalubalen da yanzu shi Ahmad Bola Tinubu yake fuskanta kenan, wato ɓangaren wato tsadan kayayyaki na dalilin wannan tallafi na da 'yan Najeriya suka saba da shi shekara da shekaru. Sai kuma ka duba mulkin shi akwai ɓangaren tsaro. In ka duba ɓangaren da ya shafi su wato North West, ɓangaren da ya shafi Zamfara, Katsina, Sokoto, akwai matsala na kidnapping, wato garkuwa da mutanen nan, wanda shi ma an samu wannan wato akan wannan matsaloli din yana fuskanta a wannan gwamnati nashi. Inda sai kuma abin da ya faru kwanan nan shi ma duka a gwamnatin shi na harin da sojojin sama suka ce sun yi kuskure na kaiwa wannan Tudun Biri daga jihar Kaduna kenan, inda aka kashe mutane ya masu taron maulidi fiye da mutum 100. To Brother Fuad, wa'annan dai suna daga cikin wato abin da duk da dai an san cewa generally globally an ce akwai matsalan tattalin arziki a wannan shekara da ya gabata, kuma za mu iya cewa wannan kasafin kuɗi da shi ya zo ya samu ya gada ne daga wanda aka yi na 2022 na shi wa Buhari. Yanzu ne na shi budget kenan, kasafin kuɗi wanda ya mika wa majalisa. To za mu iya cewa yanzu tunda ya ƙaddamar da nashi kasafin kuɗi wanda zai fara aiki a January gobe, to maybe hala a ga wasu sauye-sauye na gwamnatin Tinubu, wanda 'yan ƙasa da yawa suke kokawa na hauhawan farashin kayayyaki da kuma wato rashin tsaro da wasu kuma major al'amura. Domin yanzu duk in kai magana za a ce ba shi ya yi budget ba, ba shi ya tsara yadda za a karkashe kuɗi da sauransu ba. To amma an sa hannu, majalisa sun amince da kasafin kuɗin da ya tura, kuma zai fara aiki insha Allah gobe 1 ga watan 1 na 2024. Wannan shine a taƙaice, Brother Fuad, abin da ya faru daga wannan zaɓe zuwa kuma abin da muke hasashe a wata wa shekara mai zuwa kenan na 2024.
Thank you, Brother Ibrahim, da kuma wanda kuke sauraron mu Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Nigeria gaskiya muna fata Ubangiji ya sa 2024 ya kawo ma ƙasar Nigeria da kuma Africa alkhairi. Bola Tinubu, shugaban kasa na Nigeria, inda bai perform ba, Allah ya buɗe idanun shi ya perform 2024, domin ka san wannan subsidy da ka faɗi nan yana taimakan talakawa ƙwarai.
Amin.
To wurin nan kuma effecting they have kan talakawan ya kamata ya duba. In bai kawo shi back ba, ya duba abin da zai yi ya mai da wannan abin aljihun talakawan, ka gane? Domin wani lokaci kana ka kulle wani anya, amma in ka kulle anya ɗaya, ya kamata ka nuna detour, ka buɗe wani daban. Ka gane?
Yes.
An ba ka buɗe wani daban ba, abin da zai faru ka anyan nan, asarin mota, asarin mota shi ke faruwa daga Najeriya nan.
Ka gane ko?
Gaskiya ne, Brother Fuad. Da kai faɗa wannan magana yin na tuna akwai tsarin palliative, wato tallafi da aka bayar na cewa za a raba wa 'yan ƙasa, wato especially gwamnonin jihohi za su raba ma 'yan ma'aikata. To amma wannan tsari ɗin, Brother Fuad, akasari yakan shafi wato masu aikin gwamnati ne kawai, wanda ma'aikatan gwamnati kuma kai comparing nasu da 'yan ƙasa da aka ga tsiraru ne, ba wai suna da yawa ba ne. Misali, in ka ɗauki Bauchi State, na ce jihar Bauchi akwai ma'aikatan da kwata-kwata 100,000 ne, kuma akwai mutanen da sun haura miliyan 7. To kaga haka ce an bada wani tallafin abinci, one one bag of rice wa kowane ma'aikaci, ba zai wadaci sauran ba, kuma babu abin da zai canja a wani tsadan farashin kayayyaki. Wato ya kamata dai, kamar yadda ka faɗa, a kawo wani abin da policy da zai affecting din kowa da kowa, kamar a ɓangaren abinci ko kuma ɓangaren wuta ko wani ɓangaren wani abu wanda zai sa kowa ya amfana da wannan al'amari din. We hope, muna fatan wato wannan al'amari din ya taho a speech da gobe ma Tinubu da yi jawabi na wato sabon shekara, wato misalin ƙarfe 7 agogon Najeriya, wa 'yan ƙasa na sabon shekara.
Nice, muna mishi fatan alkhairi, Allah ya sa ya succeed. Za mu je daga ƙasar Ghana kuma, kamar da kai magana, 2023, wannan shekaran ga da za mu fita ciki, wani history ne aka yi. Wannan shine na farko da wani babban jam'iyyar siyasa a Ghana ta zaɓe musulmi a matsayin dan takara, ko ba haka ba ne? Mahmud Bawumia. To kaga gaskiya ya make big news ne wannan. Shi wasu kuma suna gan kaman da suna fata kaman za a samu shugaban kasa musulmi daga Ghana first time in history, su mafatan su kenan. To wannan abin da yake ya faru, Ubangiji ya san da zai play out. Amma Brother Ibrahim, 2024 da za mu shigan ga, muna fata wannan tarihi kuma kar ya kawo tension, wato wani tashi hankali tsakanin musulmai da wasu yan addini daban, ka gane? Domin so da yawa in aka fara yadawa kama za a yi wani tarihi, za a zaɓe musulmi, wasu kuma in ba su samu fahimta abin ba, suna dokan shi wani, suna mishi wani mummunan fahimta, shi kawo wani Exactly, shi kawo wani kiyayya tsakanin mutane.
Sa addini a ciki.
To shine abin da muke fata daga Ghana, a kare abin ya play out haka nan. In kai musulmi ne, kana kishi ka gan shugaban ƙasar musulmi, to kana da right ka vote mishi a yanda ka ga dama, yanda ka ga dama kana da right ka vote mishi. Amma a vote kuma ma wanda yake ya cancance. Amma in ka sa musulunci cikin lissafinka, ba wanda ya yi sa ya ana ka, ba wanda zai hana ka. Kana da wannan right.
Fatan ka kenan.
Fatan ka kenan.
Na farko kenan.
Shine, amma kar ka doki wannan abin ya zama maka kiyayya na wasu mutane da ba musulmai ba. To shine abin da ya kamata wanda za su jefa kuri'unsu daga Ghana muke ba su shawara su ji su guje wannan approaching nan, domin ka san Ghana tana da cikin garukanmu cikin Africa da yake akwai zaman lafiya, wanda rashin zaman lafiyanta kuma ciwon kai ne ma wato West Africa da kuma Africa. Domin yanzu hun ka duba abin da yasa na faɗa haka, kagan West Africa, wani system da muke da shi na brothers and sisters ne, suna da ECOWAS wanda yake economy in the great economy, ana shiga borders da sauransu. Exactly. Shi yasa an aka samu wani rashin zaman lafiya cikin ƙasashen ɗaya, shi kan kamar she ya kawo ma sauran duka damuwa. Shi yasa wannan duka ba so ba fata. Shi yasa muna fata 2024 ga Ghana ta proceed in a peaceful wato exercise na electoral processing na shine fatan mu. Sannan kuma in the history Ubangiji ya ce ya faru ne, ya happen. Dan Brother Ibrahim.
Ya faru. To, Brother Fuad, daga Ghana muka tsallaka Nijar kuma, shi ma wani major event ya faru inda aka samu juyin mulki wanda aka hambare shugaban ƙasa Bazoum kenan, wanda sojoji suka hambare shi ƙarƙashin jagorancin General Tchiani. To, Brother Fuad, an yi ta cece kuce yawa Nijar.
An yi ta cece kuce a kai dai, inda ECOWAS suka yi ta ƙoƙarin cewa a shiga Nijar da yaƙi, inda aka yi dai har Allah ya sa dai ba a shiga yaƙi din ba, game da cewa sai an dawo da mulkin farar hula wannan ƙasa na Nijar, wanda har yanzu dai maganar da muke yin nan dai shi sojoji suna riƙe da shi hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum, wato kuma General Tchiani shi ne yake jagorancin wannan ƙasa na Nijar, wanda har ma kwanaki ya yi tour ya fita ya tafi Mali. To, Brother Fuad, ya kaga wannan al'amari na wato Nijar? Kana ganin yanzu za mu iya cewa komai ya lafa kenan, kuma shugabancin sojoji zai ci gaba da ɗaurewa a wannan ƙasa?
Good observation. 2023 gaskiya Niger ta kawo ma West Africa da kuma Africa ciwon kai ƙwarai, ta kawo mana ciwon kai, musamman kuma West Africa, musamman kuma Nigeria. Abin da yasa nake breaking shi down, abin yana da wani immediate effect wanda yake Nigeria tana fuskantar wannan matsala na Boko Haram da wasu groups, tana yakansu, tana son ta magance su. To kaga wani abu haka kuma in zai faru daga Niger, yana jan, yana split hankalin wato gwamnatin Nigeria a matsayinta na shugaban ECOWAS. Hankalinta na split, shi yasa baya wato a contain yan Boko Haram nan da kyau, koko a mobilize resources nan a yi one thing at a time. Yana cikin abin da yasa Niger baya an yi rigima da su yanda aka so ba, domin 2023 in ka duba abin da ya faru daga Niger, ba shi ne matsalan da ECOWAS take da shi kawai ba. Muna da Guinea, muna da Niger, muna da wato Mali, muna da Burkina Faso. Ka gane? Shi yasa under normal circumstances na kaga Nigeria da ta mobilize troops, ta ce a tafi gari kaza a je a yi aiki. Kamar da muka duba cikin tarihi, Nigeria ta lead ECOWAS, mun je Liberia da ake fada, mun je mun yi aiki wurin. Nigeria ta lead ECOWAS, mun je Sierra Leone, mun je mun aiki wurare daban-daban West Africa musamman. Nigeria tana organize a tafi. In na ce Nigeria tana organize, duk lokacin da ake zuwa irin wanga mission, mafi yawancin sojojin wannan ECOMOG nan wato mutane Nigeria ne suke sacrifice. Sannan kuma Nigeria take ba da the largest contribution cikin ƙasashen ECOWAS towards wannan operation nan. To kaga wasu sun ce kamar ya kamata da Bola Tinubu ya bari ECOWAS ta shiga wurin nan, ta je ta yi rigima da Niger. Gaskiya da wannan ba zai kawo alkhairi ba. Kamar da na faɗi, wannan da zai buɗe ma yan Boko Haram anya ne su yi ababen da suke son su yi cikin Najeriya, domin hankali ya koma a Niger. Sa'an nan kuma ya destabilize kuma West African region nan, Mali da sauransu, Guinea da sauransu, sun shiga wani situation da yake ba mu da wannan structure in place, ECOWAS, da za mu yi wannan fadan nan wurare kusan biyar shidan ga a take, ba za mu yi ba. To ka gani, shi zan ka duba wurin nan yana cikin abin da ya sa President Bola Ahmed Tinubu ya yi diplomatic, bai use military force ba. Da ya yi, amma ya kamata ya yi the right thing. In ya approach Niger, sauran wuraren da ya kama wuta ya zai yi? Kuma da an blame shi, a ce kaman a shugaba ya kamata da kai wannan lissafi. To yana cikin abin da ya sa ECOWAS ba su move forward with force ba, kuma abin ya yi kyau. Heading into 2024, abin da nake predict zai happen shine za a ci gaba a lallashe su Tchiani da kuma wannan sojojin su zo su kawo election, su koma to democratic ko civilian rule. Shine abin da Nigeria da ECOWAS za su yi. Amma wani batun wai fadan nan, shi dai ya zamana mutanen kasan da kansu, citizens in Niger, sun show willingness, sun fito kan hanya suna neman su juya mulkin kansu, shi a ce kaman sojojin shi suka soma halbe-halben mutanen, misali kenan. To kaga wani abu haka na ya canja wannan lissafin Tinubu da West Africa forces nan da kuma international nations kamar America, United Nations da EU, ya change lissafin. Amma as long as mutanen As long as mutanen Niger suna support kunna, in ka duba abin da ya sa yana contribute kuma kenan, mutanen Niger, wato millions of them sun show kaman suna support abin da aka yi. To yanzu kuma wani wuri haka nan yana da hostile, ba ka shigo ka ce wai za ka zo ka yi fada kuma ka samu kwanciyar hankali. Duka an duba wannan abin nan aka ki shiga. Shi yasa 2024 an ci gaba da negotiation da kuma da lallashin su komo back to civilian rule. Shine prediction na. Na'am.
To, Brother Fuad, bayan Nijar akwai wani dai still abin marar daɗi na game da muka je Gabas ta Tsakiya, abin da yake faruwa yanzu haka daga Palestine da kuma Israel, wato wannan abin da ya faru tun daga 7 October har zuwa yau, wanda kwanaki an dan samu tsagaitawan wuta na kwana 3 zuwa kwana 5, wanda aka ɗan yi musayan fursunoni, wanda ake ganin kamar da an samu tsagaitawan wuta, sai kuma al'amari ya dawo sabo, wanda yanzu dai har yanzu ana ci gaba da wannan faɗa ɗin, wanda duka ɓangarori ɗin ana asara, amma dai abu mafi ciwo ɗin shine ƙananan yara da mata da tsofaffi da suke rasa rayukansu a cikin wannan faɗa ɗin. Brother Fuad, menene za ka ce kuma menene kake ganin way forward na kawo ƙarshen wato wannan yaƙi da kuma samun zaman lafiya na dindindin har abada a wannan yanki na Palestine da Israel?
Nice. Ina ce shekaran ga 2023 ba abin da abu ɗaya ya ci mini rai ya kai abin da ke faruwa daga Gaza. Ba wani abu ɗaya da na ga hotuna ne menene yana bata mai kamar abin da ke faruwa wuri. Kuma ba ni kawai ba ne, da kai kuma da duka, ba musulmai kawai ma ba, da mutanen kirki masu son zaman lafiya. Ba wanda yake wannan abin na ce shine abu na farko, ko kai ya ka ce ka lissafa, ban samana wani abu ya same ka mai zafi kamar wannan abin ba. Yana da zafi.
Exactly. Shi ne abu a shi gaskiya.
Kaga abin da ya faru wurin nan shekaran ga, wani abu ne da yake manyan-manyan ƙasashen duniya sun doki ɓangare. Wannan ɓangaren da suka doki, na farko ƙasar mu America, mun doki ɓangare.
Gaskiya ne.
Mun doki ɓangare, ɓangaren kuma da yake ya ƙarfafa wato ɓangaren da suka kai hari daga Gaza. Ka gane? Ya ƙarfafa su. To wannan kuma ni personally ba ni tare da irin wannan a bangarancin da gwamnatinmu ta doki, ban ji daɗin shi ba. Ka gane? Haka kuma Amerikawa da dama, ba ni kawai ba, ba mu so wannan abin.
Gaskiya ne, Brother Fuad. In ka duba zanga-zangan da ake daga su Chicago da su New York, ba maganan musulmai ba ne, ana magana ne na adalci kawai.
Ba mu so.
Exactly. Wannan shine
gaskiya. Da wannan kuma abin da wancan ɓangaren kuma suka ji suka yi daga Israel, ba mu goyon bayan wannan. Kaga mun yi adalci ne. Shi sa.
An yi adalci.
Amma wannan fada, kamar yadda shugaban wato Israel Benjamin Netanyahu ya faɗi, ya ce wai ba gama fadan ba, sauran watanni masu yawa an yi wannan fadan. Kuma ba wai na wasa ba ne, gaskiya ne, domin jiya ma ƙasarmu America akwai wani mun kara tura musu kayayyakin yaki. Ka gane? Wannan na gwada maka kaman ba niyya a sayar da fadan ba, ana suna buƙata muna ba su, suna buƙata muna ba su. To shugaban ƙasar mu na America Joe Biden, an samu wasu mutane cikin ƙungiyar siyasan shi sun soma nuna bacin rai. Kamar jiya an samu wani senator da ya fito Virginia, wanda ya shi Tim Kaine. Senator Kaine ya ce wai yanda Biden yake tafiyar da sha'anin wannan fadan da ake yi ba su jin daɗin shi. Me ya aka tambaye shi me ke sa ku wannan tunani? Suka ce wai duk lokaci dokan kasa ya ce in za ka doki kayayyakin yaki, makamai, ka ba wani kasa daban, da ka fita da shi America ka ba wani kasa daban, ya kamata Congress, wato majalisar dokoki masu kulawa da wannan agreement da ke tsakanin ƙasashen waje, sun san da zama. Ka gane?
Ya kamata ana sanar da su, a shawarce su. Amma da wannan fada ya tashi, suka ce wai Biden ya ta aika musu kayayyakin yaki ba da shawara ba. Ka gane? Suka ce wai wannan abin gaskiya yana shige musu duhu. Ya ce wai ko da yake ƙasar suna bayan wani ɓangare, amma dokan nan ya kamata a bi. To wannan dokan ya ce wai wanda zaka ba shi makaman ya nuna me zai yi da shi. Ka gane ko? Me zai yi da shi? Sannan su masu duba abin gaskiya shi za yi da shi ya kai a ba su, eh ko a'a. Shi yasa aka ce a zo da shi wurin a yi binciken, amma bai yin wannan abin nan, shi ta kai, ita kai, ita kai, ana yi, ana yi. To shi Biden kuma shi ya ce wai abin da ya sa suke kai musu kayan makaman yaki su ta fada da shi wurin, wai domin ba lokaci, emergency ne, ba lokaci. In sun ce za su zo majalisar dokokin, ya doki lokaci mai yawa ana tattaunawa, ana duban takardunan. Shi yasa ya kamata su ta kai musu da sauri-sauri, da gaggawa suke buƙata kayan. To wannan don abin da ake yin shi da gaggawa ba samu alkhairin shi, ana kuskura.
Akwai kuskure.
An kuskure. To kaga inda shi kuma yake tuntube kenan, gaggawan da ya ce akwai gaskiya ban gane ba wani irin gaggawa ne. In ka duba mata, yara da maza su zufi da suke rasa rayukansu, ga gaskiya ban gane wani mindset yake approach abin da shi ba. Atta wannan shekaran ga da za mu shiga 2024, in Allah da ciki wani few hours, daga Australia da su Japan da sauransu an shiga wannan ɓangare, New Zealand, ga wurare dai da dama an shiga. Kaga shi Biden ba zai sake wannan approaching shi ba. Abu ɗaya kawai zai sa ya sake shine me? 2024 shekaran takara kenan cikin ƙasar mu America. To wannan shekaran takaran kuma gaskiya in ba dai garin aka taba sannan ka tafi yaki ba, yana da wuya ka je kana taimaka wani yaki ka zo ka ci takaran nan, yana da wuya, yana da wuya. Shi yasa shi Biden an yi wani zama da shi, manyan musulmai da suke America sun tafi daga White House, sun have a meeting tsakanin su da Biden. Da suka yi wannan meeting tsakanin su da Biden, suka gama Biden kaman abin da yake taimakawa ake yi ma 'yan wayensu daga Gaza ba su jin daɗi. Sa'an nan kuma yan wayensu musulmai suna nuna musu ɓacin rai, sai ya duba ya gyara, domin me? Musulman suna cikin abin da ya sa ya ci zaɓen 2020, wato 2020 nan against President wato Donald Trump.
Donald Trump.
Shi yasa ya yi hatara kar ya turn wannan mutane na off, su zo ba su jefa mishi kuriyan. To wannan mutane kuma da suka yi maganan, bai jima ba shi aka yi bincike, muka duba akwai wani jihar da ake kira Michigan. Wannan jihar nan, votin da musulman da ke cikin wannan jihar, yawansu voters musulman da ke ciki sun fi difference da ke tsakanin shi da Trump yawa. Ka gane? Tsakanin shi da wato Donald Trump cikin wannan jihar, ina ce kamar 20 something thousand votes ne ke tsakaninsu. Kana ji ko?
Ina ji da kyau.
Kaman wato the 20 something, kana tare da mu?
Yes, ina tare da ku. Kamar wato 20 something thousand vote, wato ƙuri'an da yake tsakanin shi a takarar da aka yi na zaɓen da shi ya kawo Joe Biden, abin da yake tsakanin bambancin da aka samu, difference ɗin tsakanin shi Joe Biden da kuma wato Donald Trump da yake neman wato re-election, wato ƙuri'un ba su kai 30,000 ba, 20 something thousand.
thousand Ba su kai 20 something thousand ba, amma cikin jihar na Michigan nan, musulman da ke cikin wannan jihar sun fi 300,000. Ina ce Brother Ibrahim ke gyara sayuwanka. Na'am, e ya samu wani matsala da networking shi, muna so ya gyara, ya so mu ci Gaba. Na'am. Salamu alaikum, Brother Ibrahim. To, gaskiya ba ma jin shi da kyau. Wanda kuke sauraro mu on Cable FM ya rejoin mu. Saura muna wani minti 10 ne mu gama wannan tattaunawar mu. Apologies. Muna jin shi garau, amma dai cikin wani blink of an eye shi ya samu wannan interruption. Kamar da nake magana, sun gaya mishi shugaba President Biden ya duba ya magance abin da ke damun musulman, ya magance shi, domin ba haka ba da yawa suna ji sun ce wai ba za su jefa mishi kuriya ba, ko ba za su jefa mishi kuriya ba. Shi sa ya duba ya magance. Ta Joe Biden kuma gaskiya ya sani sarai abin da ya faru daga Michigan. Wannan musulman da suke wurin, in su koda kwarinsu suka ce za su zauna gida ba za su jefa mishi kuriya ba, to da war hakan ga Biden ya samu ba shine shugaban kasa ba. To kan wannan fahimtar nan za a ce kamar musulmai suna cikin dalili abin da ya sa Biden ya ci election 2020, wato 2020, shi ya sa ya ci, shi ya sa ya ci. Okay, na je back to wato information nan, difference in da Biden ya ci 2020 election da shi daga Michigan. Bari mu yi correction nan. 150,000 ya ci. Correction, ko correct wurin da. Sannan musulman da suka zo da za su jefa kuri'un wurin sun fi 300,000 yawa wurin nan. Shi yasa in rabin su ma kawai suka zauna suka ce ba za su jefa mishi kuriya ba, dawar hakan ga ba shine shugaban kasa ba. Na'am, Brother Ibrahim, ka rejoin mu ko?
Na'am, na yi joining naka, bro.
Eh, muna samu muryanka na nisa, amma mun manage. Bi ma'ana ko da rabin musulman daga suka ce wai saboda abin da yake yi na taimakawa da abin da ake daga Gaza ba za su jefa mishi kuriya ba. Bi ma'ana shi Donald Trump ya win election na 2024 da sauki, inda musulmai nan kamar wuri kamar Michigan suka ce wai saboda wannan abin da ya bata musu rai ba za su yi ba, shi na lose. Shi yasa heading into 2024 ga ya kamata Biden ya yi sauri ya san da za a yi a bar wannan fadan nan da ake yi daga Gaza. In ba haka ba, kaga mutane sun bukace lokacin da za su manta da abu.
Zai ci kujeran shi.
Ka gane? In bai yi sauri an bari da sauri ba, ba za su manta ba. Lokacin jefa kuriya ya kai, gaskiya za su vote against him, kagan kamar an kada shi. Kuma ku tuna fawo nan Cable FM muna zuwa muku da coverage na siyasa, muna zuwa muna komi 2020 election nan duk duniya ana tare da mu muna bayanin election nan. Ku tuna da wannan magana na ce Michigan ya zama inda zai cause Biden ya lose election 2024. Ku tuna da wannan maganan ga da muke yi on Cable FM yau, December 31st, 2023. Rubuta kwaji, Brother Ibrahim, mu je gaba.
To, Brother Fuad, kafin mu je gaba ga kamar yadda ka faɗi shugaban ƙasan ku ya
Ba ma jinka da kyau, ba ma jinka da kyau, Brother Ibrahim. Ina ce Mutane masu sauraro ma kamar ku kuma kun shaida ba ma jin shi da kyau.
network.
Na'am.
To, salamu alaikum.
To, mu ce sauran minti 5 dai mu tafi haka nan. Na'am.
Ok. To, Brother Fuad, tun da babu dama ina son karkare da cewa su ma ɓangaren wato Palestine in Gaza za mu ce akwai bangarori da suke dafa musu, wanda kamar yanzu za mu ce daga Yemen Houthi, akwai Red Sea da kamar suka kama nan, kaga shi ma an kawo tarnaƙi na game da hada-hada abin da ya shafi kayayyaki ta ruwa, inda za mu iya cewa wato kamar suna nuna goyon baya ne da abubuwan da ƙasashen Turai suka yi, su ma suka ce bari su taimaka wa 'Yan uwayensu. To amma dai duka dai fatanmu shine a samu dawwammamen zaman lafiya, kuma kamar two state in solution, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta suka yi zama, shine solution wanda ƙasashe da yawa suka ce a yi ƙasan Palestine, akwai aka kuma yi ƙasan Isra'il masu cikakken 'yanci, shine muke ga kamar zai iya wato kawo dawwammamen zaman lafiya. To, Brother Fuad, idan muka tafi kusa da ƙarshe da babu lokaci, idan muka tafi daga Kano, akwai wato babban malamin nan Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara ya rubuta wasiƙa na game da neman lauyoyi, domin tun da kasan har yanzu yana nan a wato gidan gyara hali bayan yanke masa hukunci dai, amma dai ya yi appeal na shari'an da aka yanke masa hukunci. Menene ka fahimta da wannan takarda da aka rubuta, ya rubuto na neman lauyoyi domin an samu saɓani da lauyoyin da ya ɗauka na yin wannan shari'a na shida ake yi mai sarƙaƙiya?
Thank you. Gaskiya ne. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya rubuta wannan wasika shekaran ga 2023, yau rana na ƙarshe kenan na wannan shekara. Amma ya rubuta shi da kusan wata ɗaya ko watanni 2. Wannan abin da ya rubuta, ya ce yana neman wani yarjejeniya na tsakanin shi da wasu lauyoyi. Kaga 2024 a case ɗin shi, abin da nake gan zai faru ne shine wani kotu na gaba za ta yi magana game da hukunci da karaman kotun ta yanke, za ta yi magana kan shi. To wannan maganan da za ta yin, wani abu bai come out of it. Abin da yasa na ce abin bai come out of it right away, ko ko abin ya yi delay, shine kaga akwai case ɗin governor da ake jayayya kai. Ka gane? To wannan case ɗin kuma directly or indirectly ya impact wannan abin da ko da an kotu ta yi magana ma, abin da zai biyo. Ka gane? Domin ka duba gwamnatin da suka kai shi wato gidan yari, suna neman su dawo back. Ka gane?
Yes.
Su Ganduje kenan, Abdullahi Umar Ganduje. To kaga inda wannan kotu na gaba ta ba da wani hukunci, ta ce ta yi ra'ayi da hukuncin kisan da aka yanke ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, bi ma'ana karaman kotun nan da ta yanke, in ta saya kan ta yi ra'ayi da wannan maganan nan, to fitowan Sheikh Abdul Jabbar zai yi wuya 2024 ko zuwa gaba. Abin da yasa na ce zai yi wuya, to kaga wannan lokaci zai ta appeal ne har ya tafi Supreme Court. In bai succeed wurin nan ba, the only way shine pardon, shine ya zo ya ce a yafe mishi. To pardon wurin wa? Zai koma wurin su camp ɗin Ganduje kenan. Ka gane? Ya zo ya ce kuma a bashi pardon. To which is ya very unlikely su Ganduje su bashi pardon. Shi yasa na ce kaman in dai an yi, in dai yana da wani chance batun pardon ba ne, kagan ya fito da abin da zai faru cikin wannan court case da za a yi na governor Abdul, governor wato Abba Kabir Yusuf da kuma Governor wato Yusuf Gawuna ya shiga.
Yusuf.
Yasa duka a wani diagram ne da yake in ka line shi up properly ka fahimci maganan da nake yin nan. Amma until abin ya play out, we watch and we looking now.
Ok, to Brother, za mu karkare da Bauchi inda aka
A kafin mu karkare daga Bauchi, ka san akwai wani babban abin da yake a shiga Bauchi tukuna, sannan sako wannan na ƙarshe musallama shiga da mu Bauchi.
To daga Bauchi, Brother Fuad, akwai wato mukabala da aka shirya bayan wasu maganganu da shi wato babban malami Malam Idris ya kalubalanci ɓangaren Izalan wato Jos, inda su kuma suka turo masa takardar mukabala, wanda aka shirya mukabala na multipurpose, wanda aka ajiye masa jan kujera, kuma bai samu zuwa wannan mukabala ba, wanda ake cewa ya gudu. Saboda wato duk da wannan shekara da za ta kare,
Wanda mun zo mun yi magana da ɗaya daga cikin wayanda suka taho daga jihar Lagos, wato Malam Zaidu, ya zo ya faɗi al'amuran da suka kasance a wannan wuri ɗin. Me ka fahimta da wannan al'amari, Brother?
Eh, to kaga na farko, 2024 in za ku shirya mukabala, kar ku zo ku aje jan kujera, ku yi shi baki ko green, ku sake kala Wani kala dai mai sanyi, ba kala ja hakan gaba ya ja ƙwarai.
Green.
Shi ne abin da ya kamata ku sake. Amma abin da yake ya faru ta wurin wannan mukabala, gaskiya ya mini daɗi dai kama an yi ƙoƙari a yi wannan mukabala. Ya nuna cewa kaman malumma sun soma wayewa. Kaga wannan approach yana da kyau ƙwarai, dun da yake ba samu yi wannan mukabala ba, amma kaga ya fi dai fadace-fadace. Mukabala ya yi kyau haka nan ƙwarai. Shi yasa wannan abin da aka yi daga Bauchi na shirya wannan mukabalan na gaskiya wani abu ne da yake na yi ma mutanen Bauchi tabe ƙwarai da aka yi wannan approaching. Kuma in ka duba da aka zo wurin mukabalan, ba wani intimidation, ba wani abu haka nan, an yi shi very freely. Kaga ya ci karo, ya sha bamban da wasu mukabalolin da ake shiryawa inda gwamnati zai zo da wasu sojoji su sai bayan ɓangare ɗaya, a kawo wani kuma ce wai kai kuma ka zo. To ka gani, shi yasa wannan civil approach da aka yi daga Bauchi na gaskiya beautiful. Amma the only advice in the next time, sai su yi shi with the agreement of both our parties. Da su a samu wani yarjejeniya, kada a sa ido, a sa kwadai za a yi wani zama shi a zo kuma a fasa ba yi ba, domin gaskiya shi ne the only disappointment. Amma it was a good thing, it was a good thing. Yanzu zan zo da kai kan wani abu babba, abin da yake ya faru. Wannan shi ya girgiza duniya ne gaba ɗai, domin duniya duka abin da ke faruwa wannan wuri yana taba duniya. Shine cikin ƙasar mu America, wato tsohon shugaban kasa Donald Trump shine farko cikin tarihin kasa da aka indict mutum, aka kama shi da laifin criminal offense ko crimes. Ina ce kamar yadda kuka sani, yana da case daga cikin jihar New York, yana da case kuma a federal case guda-guda kusan shida. Yana da case kuma da aka zarge shi ya so ya canja wato zaɓen da aka yi 2020, ya canja ya ce shi ya ci alhali an kada shi. Kaga cases nan duka yana nan kan shi. To an fara cin wannan case in nan, an fara yanzu haka within the last week kawai or two, mu duke shi the last 14 days, jihohi cikin America guda biyu sun ce ba za su ba shi dama ya saya takara na shugaban kasa cikin wannan jihar ba. Jihohi guda biyu. To ka gani, jihar da suka soma bin nan shine wato Colorado. In ji babban kotun state ta ce wai abin da ya yi na taimaka ma mutanen da suka je suka yi rigima daga wato Congress, suka fasa takoro, suka kofofi da sauransu, suka ce wai wannan abin nan insurrection ne, ya taka doka. Kuma akwai wani kalima cikin constitution ya ce duk wanda yake ya taimaka da shi aka yi ko ya goya bayan yi haka nan, mai shi kare a yadda ya sai takara na shugabancin ƙasar America. Sai suka ce an kawo musu kara, sun bincike karin, sun duba, sun gan kaman abin da ya yi nan ya shiga daidai da abin da aka ci kar ya yi a doka. Dalilin haka nan wannan babban jihar daga Colorado sun ce ba za su yadda, sun yadda a cire shi kan wannan abin. Maine, wani jihar kuma daban, su kuma sun ce sun cire shi. To yanzu maganan zai je wurin United States Supreme Court, wannan babban kotun kasa. Shine zai zama farko cikin tarihi da za a mata irin wannan magana. To abin da wannan babban kotun za ta faɗi shi za a aiki da shi. To yanzu in kotun in ta ce ta yi ra'ayi da abin da aka yi daga Colorado da wanga a Maine, to wanga guda biyun ga sauran jihohin duka, ko sun ki sun so, su kuma za su sake Takarda su ce sun cire shi. Domin me? Domin babban kotun da fahimce kamar abin da ya yi na ya taka wannan clause na cikin US Constitution kenan. To akan haka nan ya withdraw from the wannan racing na. To wannan case da muke magana yana hannun babban kotu cikin ƙasar America. Abin da zai fito ciki a gaskiya ba mu san yadda abin zai play out ba, domin kowa ya san mutane mabiyan shi a Trump suna ji da shi. To in an ba da wani verdict an ce ba za a dai sa takara ba, shi zai kulle bakin shi ne ko dai zai tura su kan titi su je su yi zanga-zangan? Ba sani ba. To wannan abin duka 2024 da za shi ganga nan zuwa wata ɗaya biyu, to kotun ta yi magana, ta ba da final judgment, domin Republican su cikin wata ɗayan da za shi ganga za su soma zaɓe na primaries kenan, wanda za su cire dan takararsu. To yanzu haka da muke magana shi ke gaba, kowane poll shi Trump ke gaba, da alama shi zai ci wannan nomination nan. To wasu na fata kotun ta yi wannan magana kafin wato a soma wannan primaries nan. Domin me? Kaga in aka je aka yi primaries aka kare shi, aka ce an zaɓe Trump, shi kotun ta ce ta kiya, to mutane sun ce kaman su abin da suke so daban, abin da kotu ta zaba kuma daban. Kaga ya kawo matsala. Amma in dai kotun ta riga ta faɗi ta ce kaman a cire shi ko a bar yayi, to kaga wannan lokaci shi a sa wani daban matsayin shi ya shiga gaba, ba mutane ba su ji kamar an hana choices su, domin ba jefa wannan kuri'un ba. Amma in aka riga ka jefa kuri'un, shi haka za ka ce kamar a'a, kare a yadda a sake shi bayan jefa kuri'u, gaskiyar ran mutane zai bata. Ana duba abin nan da zai faru 2024 ga za a yi wannan verdict nan daga US Supreme Court. Nan kan Qibla FM mun kawo muku wannan bayanin nan duka, amma wannan kadan ne na baku wani Qibla FM. Sunana Fuad Umar. Na'am, go ahead dan wa Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, wannan al'amari za mu ce kan inda a ƙasar mu Afirka ne, za mu ce Trump ya haƙura kawai ma, domin Supreme Court da ta yi disqualify nashi domin mai ci ya wuce. To amma ƙasan ku da ke doka yana aiki, za mu iya ganin sabanin haka, wato za a iya cewa abin da ya yi shine hukuncin da za a iya masa daidai da laifinsa kenan. Eh, Brother Fuad, domin ba inda za a ce yanda ake ga Trump zai iya kawo shugaba mai neman tazarce tarnaki, kuma ga wani dama ya samu guda ɗaya wanda za a iya bashi wannan tarnaki din na hana shi takara din, kuma shi shugaba ya yi wasa. Can ƙasan ku dai da ke wato ɓangaren executive ba sa wato shishigi wa abin da ya shafi judiciary, to za mu iya cewa yanzu dai ba a san me zai faru ba, sai dai an yanke hukunci din daga ita wato Supreme Court na kotun Allah ya san kenan daga US ne.
Kaga akwai wani shiri kuma da muke yi na kyautar kuɗi wanda yake Qibla FM muna alkhairi, ka kira ka yi tambaya a yi maka kyauta. Wani na nan mu sa mishi wato mu top up mishi wayan shi ko wayanta. Kaga aje wata ɗaya mai shi yana kira free, yana da data wata 2 da sauransu. To wasu da yawa mutane gaskiya sun ci amfani wannan kyautan da muke yi kan Qibla FM. Amma 2024 mun change tsarin kadan. Abinda za mu yi ne, wasu na nan gaskiya in ya zo wurin su je su duba abu, su bar comment, su ba da ra'ayinsu, suna iya yi, amma wani lokacin da za a zo a yi wannan abin su yi bacci, sun yi bacci. To ka gani, shi yasa 2024 ga za mu iya kai da kai za mu tafi YouTube channel na Qibla FM mu duba wasu comments, she mu cire cikin ɗaya kawai mu shi kyauta. Za mu duba cikin comment na, domin kaga in ka kai haka nan ba kai zaɓe ka dai randomly ne. Akwai wani system ne da ke zaɓen cikin comment ɗaya kawai zai zabi. To wannan ɗayan she a mishi kyauta. In an ce za a ba shi sabon iPhone ne, sha ba mishi kyauta, brand new. Ka gani, shi yasa 2024 ga gaskiya zai yi haske ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Ne mun change wannan abin ya shafi kowa. Ina ce Brother Ibrahim, da kai da kuma iyalinka, ina wishing ku happy new year.
Ina fata Ubangiji ya sare ku, ya kara muku haske cikin rayuwa, kowane ɓangare ya gyara, ya yi shi yanda kuke so da yanda shi kuma Ubangiji yake so. Masu sauraro mu on Qibla FM, duk inda kake, duk inda kuke, ina wish dukkanku Happy New Year. Allah ya sa wannan shekara na 2024 ya zama alkhairi gare ku, gare mu duka baki dai. A abin da muka samu na alkhairi 2023, Ubangiji ya sa na 2024 ya fi yawa, ya wato thousand times isa ya fi yawa. Inda kuma ba mu samu shi daidai ba, kari ya jarabce mu da irin abin nan na 2023 nan zuwa gaba. Shine abin da muke fata. A kuma kamar da na fada, duk inda kake duniya, ka kasance 2024 ka yi alaka, ka yi tafiya da mutanen da za su zama da su da wato abota da su zai kai ka gaba, ba wanda zai kai ka baya ba. Kaka kasance kana tare da wanda za su koma ka baya. Kamar mota ne, ka bukace abokannanka, 'yan wayenka suna da forward shift drive wanda da an danna gaba zaka. In dai suna da reverse ne, fita cikin motansu su koma baya. Kaka kuma saya neutral, ka ce kana sakiya ka saura wuri ɗaya. Eh, isa Brother Ibrahim, shiga cikin motar nan, shiga mota, za mu gaba. Eh, shiga ka sa seat belt ka, sa seat belt domin muna tuƙi.
Na sa seat belt.
Muna sa seat belt ne. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. Dukan ku ku sa seat belt ku, mu ci gaba cikin ku Allah, mu tafi gaba. Waɗanda kuma suke da reverse button nan su te baya. Suna na Fuad Umar, muna ce muku salam.